ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu biye da mu ta cikin wannan shiri na auratayya, yau za mu tashi darasi na ko kuma darasi na 20, inda muke tattaunawa akan shawarwari guda 60 ga miji don ya inganta alaƙarsa da matarsa. Kafin mu shiga kuma wasu shawarwarin guda 60 da za a ba mace domin ta ƙara inganta alaƙarta da mijinta na aure, domin aure ya sami tabbatuwa kuma aure ya zama ya ƙara inganci, zaman lafiya ya ƙaru, tattalin arziki ya ƙaru, alheri ya ƙaru, a daɗe ana tafiya ba tare da matsala ba. To shine muka ce a yaba wa mace in ta yi daidai. Wani ya iya faɗa in ba a yi daidai ba, amma ranar da aka yi daidai ko ba a jin yabo daga gare shi. Mace tana so a yaba mata, a ce da ita jiya kin yi, kamar yadda aka ce ta jiya kin yi kuskure aka yi miki faɗa, to yau kuma kin yi daidai, bari a yaba miki. Da haka akwai namijin da shi kullum yabo yake baya faɗa, akwai wanda kullum faɗa yake baya yabo, akwai wanda shi kuma abu kaɗan sai ya ta bala'i. Akwai kuma mutane iri-iri, da haka mun ba da shawarwarin yadda ya kamata kowa ya kasance da iyalansa. Sannan kada a zage ta, a muzanta ta, ko a gaban 'ya'yanta, ko a gaban 'yan uwanta, ko a gaban danginta, ko a cikin taro. Ka tsinka mace, ka wulaƙanta ta, idan za ka yi mata faɗa ku koma gefe kai da ita, amma a gaban 'ya'yanta ka rufe ta da faɗa, sai dai in laifin a gaban jama'a te. Domin aka maka laifi a gaban jama'a ba kai faɗa a gaban jama'an ba, to jama'a sai su ɗauka cewa kai ɗin kuma ba namijin ƙwarai ba ne. Kuma mace tana so ita ta tsinka ka a gaban jama'a, amma ita ba ta so kai mata faɗa ka tsinka ta. To amma kuna faɗan ku, kada ku bari kowa ya ji, kada ka zage ta, kada ka muzanta ta, musamman a gaban 'ya'yanta ko ƙawayenta ko 'yan uwanta ko gaban jama'a gaba ɗaya. Wannan yana cikin abin da yake damun mata. Sannan banda duka shine na 27. Wani zaka ga ya zage iya ƙarfinsa, ya zage ƙwanjinsa, yana ta jibgan matarsa da duka da cin mutunci da ƙasƙantawa da wulaƙantarwa. To wannan ba daidai ba ne. Akwai maza masu zuciya nan da nan sai kaga sun kai mari ko duka ko naushi. Wani ma kaga ya ɗauko bulala, wani kuma ya ɗauko bel, wani sanda, wani ya ɗauko igiya ya ɗaure mace ya yi ta jibga. Wannan cin zali ne. An tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa dukan wani ba a rayuwarsa. In ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai duka, to jihadi ake fi sabilillahi. Amma dai a ce mace ko yaron gida ko ɗan aiki, ba a taɓa gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai wani duka a cikin gida ba. Kuma dama da shi ake koyi, don haka baya yi. Wasu kan ce to ai gashi aya ta ce wadribuhunna. To malamai sun yi fassara cewa abin da ake nufi akwai irin aswaki ɗin nan, wato shine ake son kai matarka haka da shi kaɗan kai mata abin nan da shi. Ba ana nufin ka je ka duba fassara zaka ga abin da malamai suka fassara. Kuma sun ce sai hakan ma idan kaga zai yi tasiri, kuma matakan da Allah ya ɗauka a baya ɗin ka yi su, amma ba ci ba sha ba sutura ba magani ba abinci ba kulawa ba darajtawa, kai ta dukan mace ka ce wa diribuhunna, Allah ne ya ce a dake su. To Allah ya ce a ci da su, baka ci da su ba. Me yasa baka ga ayar wa anfiqu ba? Baka ga ayar wa ashiruhunna bil ma'ruf, baka ga ayar wa lahunna mislu lazi, baka ga ayar hunna libasul lakum, baka ga waje ala bainakum mawaddatan wa rahama ba. Duk baka ga waɗannan ayoyi ma sai wa diribuhunna. Ka gani? To kaga wannan ba daidai ba ne. Ka fake da aya kai ta cin zalin mace kuma baka fahimci ayar ba. To ai wanda ya kamata ya fara ɗabbaka aya mu gani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ai wanda aka sauka wa da wajribuhunna annabi ne. To ka je ka ga shi ya yayi da ayar da ta sauka. Kuma dama an tambayi na Aisha tace kana khuluquhul Qur'an, annabi shine jagaba wajen aiki da Qur'ani. To da haka ba cin zali ake son ai da wannan aya ba, so ake a nuna mana cewa riƙe abun bugu yana tsorata mai laifi. Kamar yadda zaka ga an bawa 'yan sanda kulki, an ba su bindiga, an ba su ankwa. To na cin zali ne waɗannan kulkin da bindiga da ankwa da aka ba ɗan sanda ya riƙe? Wasu ma za ka ga mobile har bulalai suke riƙewa. Duk ana son karate bulala a gida don kowa ya gani ya tsorata, ba wai don a ci zalinsa da shi ita ba. Kuma aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rataye bulala ma kowa ya gani ya dan tsorata haka, ya dan ji cewa kamar shi za a daka. Amma ba wai ana nufin a yi ta jibgar yara ko a yi ta jibgar mata ko a yi ta cin zalinsu ba.
Sannan kuma akwai bayani ma da malamai suka yi cewa a tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa duka ba, kuma ya ja kunnen sahabbai akan da su daina dukan matansu, su daina marinsu, su daina muzanta su, su daina kai musu duka. Wasu kan fake su ce Allah ne ya ce a cikin ayoyin sulhu da maslaha idan mace ta kangare maka ka kai mata duka. To malamai sun fassara wannan duka da cewa da aswaki ko da burushi ko kuma da lura, amma ba duka a fuska ko a jiki ba, sannan ba dukan sai ya cika sharaɗi guda huɗu. Na farko, sai mutum ya bi matakai gaba ɗaya, duk matakan sulhu da wa'azi da ƙauracewa da janyo hankali duk ba su yi nasara ba. Abu na biyu, sai mutum ya auna matar mai irin jikin ma da za a doka ce, don wata matan ma ba za ta daku ba, sai dai kai ta dake ka, in ka taɓo ta sai ta rama a kanka. Sannan na uku, dukan zai yi amfani ma tukunna. Sannan na huɗu, duk nauyinka ka soke, sannan aka yi abin da za a yi dukan. To ma za a yi dukan gashi an ce da asuwaki za a yi. To kaga ashe kenan ba duka ne na cin zali ba. Sannan banda zagi, wani za ga ya dage ya kirawo sunan baban mace, dura masa a shari'a, su kira sunan danginta ya zaga, kuma ta fushi ta rama ce ta zage shi. In kana kai mutum bango, Allah ta'ala ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku dinga zagin waɗanda suke bauta wani Allah don kasu rama akan Allah. Idan babanka yana da daraja, to ba za ka zagi baban wani ba, domin ƙarshe akan babanka za a rama. To in kana ganin darajar babanka, bai kamata ka zagi baban wani ba. Da haka mutum ya daina taƙarƙarewa yana zagin baban mace. Yadda kake jin zafin an zagi babanka, ita ma tana jin zafi. Kuma babanta ai ba abin rainawa ba ne, tunda har ya haifi ya ka gani kace kana so haka aura, to ya kamata a ce ka ɗauke shi ma a matsayin babanka, babata a matsayin babarka, domin mutuntawa da darajtawa. To wannan zagi ɗin bai kamata a dinga yin sa ba. Kuma akwai mijin da ba shi da wani abu sai zagin matarsa. Kin ci kaza kazanki, ya ɗaura mata a shari'a, ya zage ta, ya zagi iyayenta, ya zage ta a gaban 'ya'yanta. Wannan zagi ya yi tasiri, ya ajiye wa mace mummunar ajiya a cikin zuciyarta, ya sa ta cikin damuwa mai yawa. Idan kana zage mace zai iya ta iya rama wata rana. Idan kana zage mace, 'ya'yanta ma za su iya rama mata wata rana. Sannan ka koya wa yaranka zagi. Tudan kana da 'ya'ya maza da mata, kullum suna gani ana zagin babarsu, har su ma su koyi zagin. In sun yi aure mazan su dinga zagin matansu, in sun yi aure matan su dinga zagin mazansu. Kaga ka koyi da mummunar sunna kuma daga gidanka suka koya. Da haka in ma za ka auri mace, ka duba ka ga ya babanta suke zaune da babarta. In ka ga 'yan daru ne, to wallahi mafi yawa za ka ga darun yayi wa yarinyar tasiri, sai ta ɗebo maka irin wannan ƙyanƙyasar darun ta kawo maka cikin gidanka. Banda saurin fushi, akwai mijin da Allah ya halicce shi nan da nan sai ya hasala ya fushi, kuma kafin ya sauko sai a daɗe. Akwai mai saurin fushi mai saurin saukowa, akwai mai nisan fushi mai nisan saukowa, akwai mai nisan saukowa da saurin fushi, akwai mai nisan fushi mai nisan saukowa. Wani zai iya yanzu nan sai aka bashi haƙuri sai ga ya haƙura, wani kuma sai ya wata guda bai sauko ba. Ka wayi gari ka ga mace tana cewa yau mijina ya yi sati guda bai min magana ba, ko bai saurare ni ba, ko na kawo masa abinci baya ci, ko kuma ya daina kwana a gidan, ko kuma ya daina magana, ko ya ƙaurace, ko ya yi kaza. Duk waɗannan abubuwan wasu rana akan ɓata mutum rai ɗin yayi, amma wani sai kaga ya yi shi ya wuce gona da iri. To a kiyaye wannan fushi ɗin. Kuma fushin ma mafi yawa in ka duba sai ga ba wani abin kirki ba ne, a kan son zuciyarsa ne, ba wai wani abu na Allah ta taɓa ko haƙƙin wani ta taɓa ba, wanda a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna fushin an taɓa haƙƙin Allah ko an taɓa haƙƙin wani. Saboda haka mu kiyaye saurin fushi da duka. Duk matakin da mutum ya ɗauka a cikin fushi to sai ya yi nadama. Mafi yawan saki da duka da kisa da cin mutunci da faɗa da rigima da daru, dukansu za ka ga fushi yake jawo su. Haka in kai fushi kai shiru, ko matarka ta fusata ka kai shiru, ko ka fita ka bar gurin, ko ka zauna, ko kai alwala, ko ka tada sallah, ko ka karanta Qur'ani, ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ma ka tashi ka bar gurin kawai shikenan. To wannan ya kamata a kiyaye. Muna fata Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wassalamu alaikum.